Insha Allahu a wannan bidiyo duk wanda ya san yana da ƙani ko wa ko yaya ko mahaifiya ko mahaifi da suka tafi aikin hajji, to ya tsaya ya kalli wannan bidiyo, nasa ne, musamman ma waɗanda suke da 'yan uwa waɗanda ba sa wannan ƙasar tamu ko kuma waɗanda suka tafi aikin hajji. Wannan bidiyo zai matuƙar amfane su ƙwarai da gaske. Ba ma dole wanda suka tafi aikin hajji ba, har waɗanda ba sa ƙasar nan sun tafi wasu ƙasashe haka aiki ko wani abu makamantansu, to ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, sannan kai following, kai sharing, kai liking, sannan ka kalla daga farko har ƙarshe. Kai tsaye zan muku bayani ne akan wasu application guda biyu wanda idan mutum baya ƙasar nan zai iya yin amfani da su wajen yin kira, kuma suna da matuƙar sauƙi wajen kira. Ya fi a ce ka dinga amfani da layukan can ƙasashen, saboda za ka gaskiya ana cin kuɗi da yawa sosai. Wayannan kuwa in ka tashi za ka yi amfani da su, za ka yi amfani da su ne kuma akan farashi mai sauƙi. Za ka dinga kira, za ka ga daɗe kana amfani da shi, kana kira da shi ba tare da ka ga kuɗinka yana tafiya a waya ba kenan. Musamman ma waɗanda ba sa ƙasar nan, to za su samu sauƙi ƙwarai da gaske. Ba za mu je kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan guda biyu, akwai Smile Voice, akwai Alpha Call. Zan shiga zan yi muku bayanin yadda tsarukansu yake ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. To kamar yadda kuke gani, na farkon nan shine Smile Voice, gashi nan za mu danna. Kun gan shi yadda yake. To musamman ma shi wannan Smile Voice ɗin, musamman waɗanda suka tafi aikin hajji, gaskiya yana da kyau a ce mutum in mahaifiyarsa ko ƙaninsa ko yayansa ko dai wani ɗan uwansa nasa zai tafi aikin hajji ko ya tafi, to ya kamata gaskiya ya mai bayanin wannan, ya dinga amfani da shi yana kiran waya da shi, don yana da matuƙar sauƙi gaskiya wajen kiran waya sosai da sosai. Ya fi ka je ka sa layukansu ka dinga amfani da shi, za a dinga ta ja ma kuɗi. Ba ma dole sai aikin hajji ba. Kamar irin su sauran ƙasashe wanda mutane suke tafiya aiki da sauransu, to ya kamata in ka san kana da wani ɗan uwa, to ka mai bayani ya ɗauko wannan application ɗin ya dinga amfani da shi. Idan kuna buƙatar wani ƙarin bayani, ga lambar wayar mu nan, za ku iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobin waya kamar haka domin ƙarin bayani akan wannan application ɗin. Shi dai wannan sunan shi Smile Voice, kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan shine cikin interface ɗinsa. In ka danna daga sama kuma za ka ga lambar application ɗin wannan, already an yi register sa kenan, an buɗe shi. To yana da kyau ka yi introducing ɗin wannan ko kuma ka yi wa wani ɗan uwanka bayani akan wannan application ɗin, musamman ma wanda suka tafi aikin hajji ko kuma za su tafi. Son samu ma a saita mutum kafin ya tafi kawai ya dinga, dan yana zuwa kawai ya fara amfani da shi, ya dinga kiran 'yan uwa da abokan arziki ana gaisawa. Wannan kenan abin da ya shafi ɓangaren Smile Voice. Sannan kuma ana sa katin sa da sauransu. Duk dai wani abin da baka gane ba bayani, za ka iya mana magana a wannan lambobin waya a WhatsApp. Insha Allahu za mu maka bayani sosai da sosai. Sai kuma na biyu, application na biyu shi kuma Alpha Call, gashi nan na biyu gashi nan. Shi ma za mu danna za mu buɗe. To wannan shi kuma sunansa Alpha Call. Shi ma application ne da ake amfani da shi. Shi ma yana da matuƙar sauƙi wajen kiran waya sosai da sosai. Kowanne yana da sauƙi, kowanne yana da tsarinsa. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓe mu akan wayannan lambobi na WhatsApp, to insha Allahu za mu masa ƙarin bayani akan wannan application ɗin da kuma yadda zai yi ya dinga amfani da su. Kar ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku yi following ɗinmu, sannan kuma ku yi sharing domin 'yan uwa su duk a amfana. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana da kyau ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Ka tuttura wa mutane, musamman ma waɗanda ba sa ƙasar nan, suna ƙasashen waje suna aiki, wasu suna karatu, wasu kuma sun tafi aikin hajji da dai sauran abubuwa. Kun san ita rayuwa ba inda mutum ba zai iya tsintar kansa ba. Shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan application ɗin da za su sauƙaƙa wa mutane wajen kira. Saboda in dai aka ce mutum zai yi kira ba na ƙasarsa ba, na wata ƙasar, to kun san akwai tsada. To saboda haka wannan application ɗin ta hanyarsa za a iya amfani da su a samu sauƙi wajen kiran waya matuƙa sosai ƙwarai da gaske yadda ba ka tunani. Kamar da na gaya muku, kar ku manta ku yi following, ku yi sharing, sannan kuma ku yi liking. Sannan kuma in mutum bai gane wani abu ba, zai iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi a WhatsApp domin a masa ƙarin bayani.